Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da waliyai da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allah ga wani sirri da muka zo muku da shi da ake kiransa da taskar Qur'an. Shi wannan sirri na taskar Qur'an sanannen abu ne. Wasu kuma suna ce mashi ilhamul Qur'an, ma'ana sirri na ilhama wadda yake so ya haddace Alƙur'ani shi ma, ko ya haddace darussa, ko ya haddace yarurruka, ko ya haddace duk wani abu da ya gani ko ya karanta har abada, kuma ya zama bai manta abin ba. To insha Allah ga fahimul Qur'an ko nasibul Qur'an, wadda ɗaya ɗan uwan shi suna ce mashi jinnun nasibin. To insha Allah ga sirrin mun zo muku da shi. Wannan sirri game da maganin karatu, gaskiya ba mu taɓa sa kusan wani sirri mai ƙarfi irin shi ba. Sirri ne na gado, sirri ne wadda ni ma sanadiyar rubutun Alƙur'ani da na kawo aka bani wannan sirri. Kuma alhamdulillah hannuna ne tun baya-baya lokacin kusan ƙuruciya, domin an rubuta Allah ya ba da Alƙur'ani shekaru ba su yi nisa ba. To wannan ma sirri ne wadda gaskiya akan harkar Alƙur'ani sirri ne mujarrabi wanda ya yi suna ya sanu, sai dai ba shi a hannun malamai. Kuma sirri ne namu na gida, iyaye sun ba da shi ma wani lokaci za ka ga sai an ba da sadakar riga da rawani da takobi da takalmi da carbi da darduma. To insha Allahu ga dai sirrin mun fito muku da shi, kuma za mu yi muku bayani daki-daki yadda ake amfani da shi. Da farko mutum zai samu madubi zai rubuta wannan sirri. Akwai wani guri gashi nan da aka buɗa, to a ciki mutum zai sa ilmul Qur'an ko ilmul tafsir ko ilmul Hausa ko ma dai wani irin nau'i na ilimi mutum yake so. Amma shi dai wannan a tabbatar yaron da za a yi ma wanda zai iya jin ƙai ne, wadda kuma zai iya kula da iyaye ne. Babban madubi ake samu a yi wannan rubutu, kuma ana yin rubutun ne da zuma. Ga wanda yake so Allah ya azurta shi da yara mahaddata Alƙur'ani shiryayyu wadda ba su da rigingimu na zamani, wadda za su zama masu jin ƙansa, wadda za su zama ma'abota ɗaukaka, wadda za su zama ma'abota rufin asiri, wadda kuma Allah zai tsare su ya tsare rayuwarsu. To insha Allah ga shi wannan jinnin nasibi ne, ma'ana ga sirri mun zo muku da shi na wannan na Alƙur'ani. Wannan sirri da Allah a riƙe shi hannu biyu-biyu. Sirri ne mai matuƙar amfani, mai tasirin gaske. Sirri ne wanda in Allah ya yarda babba yana iya yi, ƙaramin yaro yana iya yi, ana iya yi ma mace, ana iya yi ma namiji, kuma wanda duk aka yi ma Allah da zai zama mahaddacin Alƙur'ani. To idan an samo wannan sirri, abin da ake buƙata gare shi shine babban madubi, sai zuma mai kyau. A wanda zai yi karatun zai yi, wanda zai rubutun zai yi alwala, zai shiga ɗaki. Idan ya shiga ɗaki, don ba a son magana da kowa, ba a son wani ya ganka. In kai ne ma za ka yi, in ma wani za ka yi ma, to haka dai ake amfani da shi. Ba a son magana da kowa. In kana yawan magana kana rubutun, gaskiya wanda ka ba za a iya zama mawaƙi ko kuma ya iya zama mai surutai. Ga karatun amma ga yawan surutu. Don haka don Allah ba a son magana lokacin da ake wannan rubutun, kuma ba a so wani ya ganka. To za a rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi da zuma. Bayan an rubuta, dama za a samu kaucin ƙaududu, za a samu ciyawar malama, za a samu tokar gobara. In aka samu tokar gobarar nan, insha Allah za a zo a samo ruwa mai tsafta, za a wanke wannan rubutu. Idan aka wanke wannan rubutun, to za a zuba shi a cikin ƙoƙo ko roba ko kwano. In an rubuta shi, za a karanta mishi fa idza qara'na fattabi qur'ana salasun, za a rubuta, za a karanta mishi hafizun ali wa qul rabbi zidni ilma, shi ma salasun. Za a rubuta karanta sani qur'uka falatan sai salasun. Za a rubuta afa man shara Allah sadrahu lil Islami fa huwa ila akhiriha ala nurun min rabbi, shi ma salasun. Wallahu galibun ai wallahu ala kulli shay'in wakil, shi ma haka. Ya lamu ma yusirruna wa ma ilimun, shi ma haka. To bayan an karanta, insha Allah sai a tofa. Dama a ƙasa za a sa sunan wanda ake so ya sha rubutun. To in an yi wannan, in yana kusa sai a bashi madubin ya kalla. To yana kallon madubin ma insha Allah idan Alƙur'ani ne zai ga Alƙur'anin nan a cikin madubin, kawai Alƙur'ani yake gani sukutun da guda. Idan wani fanni ne na bokon, Allah da zai zama abin da yake kallo kenan fannin na bokon. Idan ya zamana a Wani abu ne na hadisi, zai ga littattafai na tafsirai da hadisai. Idan wani fanni ne na injiniyarin ko na geography ko ma dai wani irin fanni ne na boko, zai ga gashi nan. In ma na ƙere-ƙere ne, gashi nan a madubin abin da yake kallo, abin da ake ƙeran nan. To daga nan sha Allah sai a wanke rubutun, an wanke rubutun sai a bashi. Zai sha sau uku. Sha na farko zai sha da safe a zaune, sha na biyu zai sha da rana a kan kujera, sha na uku zai sha da daddare a tsaye. To wannan in Allah da in dai magana hadda Alƙur'ani ne da samun karatu da samun fahami bi iznillahi ta'ala wannan sirrin, to Allah dai ya sa mu dace. Kuma ga wanda ya zama na baya kusa, to sai a sa shi ya kalli madubi a ɗakin su, ko a bashi madubi lokacin da aka ɗaga madubin, to sai ya kalla. Ko kuma idan an kawo sai ya sai sabon madubi, sai ya wanke rubutun da shi, sai ya kalli madubin. Rubutun da aka wanke sai ya ƙara zuba shi ta fuskar madubin wajen kallo, sai ya wanke fuskar madubin. Bayan ya wanke wannan fuskar madubin, to daga nan insha Allah sai ya sha. To in Allah da in dai magana ne akan mutum zai zama abin kallo, sai ya samu, sai ya taka manya-manyan matsayi, zai zama ma'abocin ɗaukaka, zai zama duk inda ya shiga kowa yana son shi insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria. Ko a kira a 080 34 31 21 38. Wadda kuma suke ganin za su iya yin waccan abin nan ɗin wadda ya shafi riga, sanda, rawani, hula, takalmi, darduman carbi, wadda za su iya yi da sadakar da ake yi, to insha Allah su kuma za a ba su yadda zai zama na kashaful Qur'an ko kashaful ilmi. Eh, insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Da yake sharaɗi ne shi wancan na yin wa'annan sadakokin, in ba ka ba gaskiya mutum ya amfani da shi haukacewa yake yi. Haka insha Allah wadda suka ga za su iya, insha Allah sai su mana magana in Allah yadda. Amma dai lalle yaro zai samu fahimta da hazaƙa da kaifin ƙwaƙwalwa insha Allah. Shi ma wannan mun zo muku da shi irin yadda muka ga lalle al'amuran jama'a yana kan Alƙur'ani. To shi yasa muke fito muku da waɗannan sirrika namu na gado wadda kuɗi ba zai bayar da su ba.